Yau idan muka duba muka gani society da muke ciki yanzu a Najeriya da muke ciki, har in ka ce za ka yi gaskiya ka ji tsoron Allah ma, ka shiga uku. In kin ce za ki gaskiya ki ji tsoron Allah ma ko, wallahi to kin shiga uku. Wani irin shiga uku zaki yi? Sai ki gane mai gaskiya, saboda tsabar ragen ba a saba gaskiya ba, har wani kirari ake mana Najeriya da idan aka ce miki yar Najeriya, dan daga Najeriya wallahi zuwa Turai ana respecting ɗinmu sosai, respecting ɗinmu yake. Yanzu kuma in aka ce ɗai kai ɗan Najeriya ne, aka za zuwa miki wani irin thoroughly check up, ba ga manya ba, ba ga ƙanana ba, ba ga masu office ba, kowa ya gurɓata, kowa ya gurɓata. Mu sani cewa faɗin Allah ba zai taɓa tashi ba wallahi. Yadda kika sani, dole za a bincike ayyukan ki ne, dole ki sani. Yau muna zaune, mata nawa ne a cikinmu muka taɓa zama mu tambaye mazajen mu cewa ina suke samun abinci su kawo mana? Ba za ki tambaya ba. Abin da kike murna, ni na san da in an ce mijinki Allah subhanahu wataala ya bashi wani ɗaukaka, Allah ya bashi ɗaukaka, farkon hankalinki da zai tashi shine ko Allah ya taimake shi ya kawo muku halal. Hankalinki na tashe domin an ɗaura masa nauyin da zai zama tashin hankali a rayuwarku. Amma yanzu daga dangi zuwa makota ana zuwa, wa mun zo miki barka, wallahi wallahi mun zo miki barka, ashe dai mai gida ya samu karuwa, ya samu karuwa, karuwa. Kina zaune a ɗauko gold a baki, baki san inda aka samo gold ɗin ba, ki karɓa kina murna. Ba za ki taɓa tambaya ba, za ki bincike akan ibadarsa ba, ba za ki bincike me yake ciyar da ku ba, ba za ki bincike akan ƴaƴanki. Mata nawa muke da su yau ƴaƴansu su je su sata su zo su kawo? Ba society kenan ba.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.